Wanda ya je nan ya yi investing, investing ba sai ka sa kuɗi ba. Yau da gobe da time ɗinka da wannan tapping ɗin da kake investing kake. A me kai investing? Real investment ne na iliminka da Allah ya baka da baiwar da Allah ya baka, to shine za ka ga mafita. To abin da nake so in nuna mana shine kamar mu ana ci gaba ne, mu kuma muna ci gaban mai haƙar rijiya. Bayan kuma ga misalan nan ana buga mana su a gabanmu muna gani. Misali, akwai abin da ake cewa Igbo apprenticeship system. Wa san Igbo apprenticeship system? Igbo apprenticeship system, IAS. Wa san wannan? To har Turawa a Harvard University sun yi acknowledging din yadda Inyamurai da muke cewa suke tsarin koyar da sana'a da renon yaro a shago ko a cikin wani kasuwanci har ya zo ya mallaki nashi. Ba mu san cewa wani tsari ne, wani abu ne tsararre shekaru aru aru suka tsara wa kansu har ya zo ya zama culture ɗinsu. Ba culture ɗinsu ba ne, wani ne a wani guri a gefe guda ko wasu a gefe guda suka faro wannan tsarin, yanzu ya zama musu mafita wacce duk duniya babu irin wannan tsarin, su kaɗai suka fara yi. Kuma nan shekara nawa da aka yi civil war? Ba dai bayan an samu yancin kai ba ne, 1970 something ne, 70 years ko? Amma dai bayan an samu yancin kai ne har an yi gwamnatin su First Republic, har an yi musu ku, an fara sojoji sun karɓa. A nan ne, a nan a wannan ɗan gurbin, a wannan lokacin fa Inyamurai sun fasu, ba su ma san inda suka sa gaba ba. Amma har suka zo suka tattara kansu a guri ɗaya, kuma yawanci a Kano suka tattara kansu. Don daga baya wanda suka tattara kansu a Kano su ne in sun yi arziki ya fashe musu suke koma Lagos. Da haka kuma suka ƙara yin sansani a Lagos. Amma asali dama a Kano da Lagos aka karɓe su. Amma har sun buga misali, sun buga wa duniya misali ta yadda idan kana da wani kasuwanci to za ku haɗa kai ya ku ya ku ya ku, ya zamanto za ku ringa ɗauko na ƙasa kuna renon shi. It's a win-win relationship. Ka ɗauko na ƙasa ka rene shi, shi ma kamar a ce ka siyo kwamfuta ne fa, in ka ɗauko wani a ƙasa ka rene shi, shi ma kamar equipment ne, kamar tool ne na yin business ɗinka. Halitta ce Allah ya yi irin ka da irin ƙwaƙwalwarka, wata girma ta fi taka baiwa, amma sai Allah ya ƙaddara a ƙarƙashin ka zai zauna. To in kana da hikima, to ka san yadda za ka yi amfani da wannan halittar yadda za ta amfani kanta kuma ta amfani kasuwancinka. Sai ka raini wannan yaron inda zai zo shi ma wata ran ka yaye shi, ya je ya buɗe nashi, shi ma ya ɗauki wani ya yaye shi, shi ma ya buɗe nashi. An samu social cohesion. Wannan al'ummar ba za ta taɓa taɓewa ba, duk al'ummar da ta wannan taimakekeniya. To amma sai mu kuma aka yi rashin sa'a, ga su dai a cikinmu suna yin wannan hanyar, amma mu kuma kullum irin wannan damammakin ko irin wannan hanyoyin ƙara kubce mana suke yi. Za ga yawanci 'yan boko dama ba su san wanda boko tsantsa kawai suka sani, ba su san ya ma ake renon mutum ba. Su dama a cikin hanyar renon su ma babu maganar wai ka reni wani ya zo ya gaje ka, ba haka ma dama tsarin karatun aikin gwamnati yake ba. Shi kawai aikin gwamnati wani aiki ne wanda watakil har ka gama ma ka kore ka zama darakta, watakil bai fi mutum ɗaya ko biyu za ka iya samarwa aiki ba. Wani ma har ya gama ya ritaya bai samu kowa aiki ba, ko bai kowa laifi a unguwarsu ko a gidansu ba, saboda bai samu kowa aiki ba. Wanda ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Ibo yanzu a ce kana da shago ko baka taɓa yaye ko mutum ɗaya ba, kuma har kai arziki baka isa ba. Sun kallafa wa kansu dole ne. Kuma mu ma da muna da wani shigen irin wannan, duk da mu namu yayi gargajiya da yawa. Asali Bahaushe sana'a sai ta gidanku za a gada, a gidanku ma ba kowa za babanku zai koyawa ba, sai wanda babanku ya fi so. San zai iya yawa san na adalci, watakila ya fi ladabi da biyayya, amma wani sa'in ma za a ga ba wanda ya fi ladabi ake koyawa irin wannan sana'in, wanda shi baban dan ya fi kwanta mai a rai shi yake koyawa. Amma ana samun lokutan da Wanda ya fi biyayya, musamman ɓangaren su maganin gargajiya, za ga sai wanda ya fi biyayya za a koya mishi. Amma ɓangaren su ƙira da su da abubuwa da yawa, za ga da dukanci, akwai abubuwa da yawa da Hausawa suke da sana'o'insu na gargajiya wanda sai 'yan gidan ake koyawa. To wannan abin ne ya biyo mu, musamman Hausa Fulani, sai wannan abin ya biyo mu na cewa in dai sana'a ce, to ba wanda za a koyawa sai ɗan gidanku ko sai ɗanka, ɗan naka ma ba kowa a cikinsu ba. Sai ake tsoron ma competition, ko ana tsoron kada koya ɗan wani ne ya zo ya kore ka daga kasuwa. Yawanci haka za a ga tunanin mu yake, har a cikin 'yan bokon za a ga haka muke tunani, cewa mutum ya samu dama a unguwa, shi kaɗai yake so a ce shi kaɗai ne injiniya a garinsu, ko shi kaɗai ne medical doctor a garinsu, ko shi ne kaɗai ne professor a garinsu. Gani yake wannan wata ɗaukaka ce, a ta cewa shi kaɗai ne. Shi kuma Allah bai yi ɗan adam da wai dan kai kaɗai ne abu shi ne zai zama maka ɗaukaka ba. Ɗaukaka a wajen ɗan adam shine in Allah ya ɗaukaka ka, ka janyo wasu su ɗaukaka, sai ya ƙara maka wata ɗaukakar akan ɗaukaka. Za ga duk wanda shi yake tuciya da shi kaɗai ne a garin su kaza, za ga da ƙarshe bai reni wasu sun zo sun yi amfani da wannan alkhairin ba, kuma a haka zai zo wannan nasan ya lalace, kuma ya dawo yin maula ga wanda shi bai koya musu ba, suka samo wannan ɗaukakar a wani gurin. Bari mu buga muku misali, duk da ba kiran sunaye zan yi ba. Su kansu ɓangaren Inyamurai, abin da suke yi shine, idan ka reni wasu a ƙarƙashin business ɗinka, to wa'annan wa'anda ka rena ɗin su ma za su iya zama maka gata lokacin da za ka iya samun challenge a business ɗinka. Duk ranar da ka kare, to kana da wani cushion ko wata shimfiɗa da za ta faɗo kanka. Wa'annan mutum 10, 15, 20 da kare na, ranar da ka shiga matsala, kai ba ma sai matsala ba, ranar da kake buƙatar gudunmawa, kamar za ka aure da ‘yarka ko wani ƙaninka, za a gani za a yi maka ruwan gudunmawa har sai kai kuka. Akwai wani bawan Allah da ya kawo ziyara Kano gurin wani attajiri a garin nan, ba sai na kama suna ba. Sai ga attajirin nan, tun da aka zo taron wannan bikin auren, ya ga sai a zo a yi mai sallama, wani ya zo mai kuskus kuskus, sai ya ɗauki kuɗi sai ya bashi. Wancan ma ya kuskus kus, ya ɗauki kuɗi ya bashi. Yana cikin ma bayani wani sa'in ko yana tarbar baki, za a zo a ƙara mai kuskus kus, ya ɗauki kuɗi ya bayar. Sai da aka tashi daga taron, sai wani abokinsa da ya zo daga kudu yake tambaye shi, ya ce, "Yallaɓai, ya na ga kana ta ba da kuɗi ne lokacin da kai kuma kake buƙatar gudunmawa?" Sai shi, "Ai mu in a garinmu ne, in a cikin al'adarmu ne, yau kai sai dai a baka, ba ka bayar ba." Ya ce, "Yau sai ka rasa inda za ka sa kuɗi, in abinci ne sai ka rasa inda za ka sa shi. Shi ina wa'inda ka rena?" Ya ce, "To ai shi wanda ya rena ma da mutum nawa ne?" Ya ce, "To ka ji inda matsalar take." Ya ce to ya nuna masa shi yaronsa ne a kasuwanci, ƙasa da shi yake, shi kaɗai yare ne sama da mutum 50. Kuma idan ya tashi wani abu biki, ba wai sai ma ka karye ba, ya ce gudunmawa sai ya rasa inda zai sata. Ya ce to ya ga masa, to mu an samu kuskure mu a Hausa. Ya ce mu a Hausa in ka tashi biki ko wani abin alkhairi ya zo wanda za kake buƙatar gudunmawa, to in ma za ka samu gudunmawar ba ta fi wacce za ka ɗan sai ruwan sha da minerals, maybe ta rufe 5%, kashi 5 na cikin kashi 100 al'alar da za a yi a wannan taron ba. Sauran kashi 99 kai za a yi ta zuwa kana biya, kana ka fitowa da shi daga aljihunka. To kaga in ka tsaya ka tsayin daka kai tunani, sai ga wannan shine dalilin da ya sa, ko ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa talauci yake ƙara yawa a arewacin Najeriya, arziki yake ƙara yawa a kudu. Duk mai hankali ya san lallai wannan yana da tasiri, yana da alamun abubuwan da suke karya mu kullum. Kuma yanzu a cikin Hausawa za ka sa akwai 'yan ƙungiyar kaza, akwai 'yan ƙungiyar kaza, akwai 'yan ƙungiyar kaza, har da ƙungiyar 'yan tuwo-tuwo ma akwai, akwai ƙungiyar 'yan tura baro, Haka ne? Amma sai ka rasa ina tasirin wannan ƙungiyoyin a ci gaban sana'ar su, ina yake, sai ka rasa shi, saboda ba su da wani madubi wanda za su kalla, wanda za su ɗora tsarinsu a kai. Kuma tun da muka zo wannan zamanin, dole in ba mu bi abin da zamani ya zo da shi ba, ba inda za mu je. In banda ma gwamnatin da ta wuce da aka yi ta maganar cluster ta masu noman shinkafa ko cluster ta masu kaza. Mu a arewacin Najeriya mun san wani abu ma da cluster? Ai ba mu san shi ba. Mu da asali kawai in ga an ce ƙungiyar masu sa sola, don Allah da in ku tattaru cutar ku za a yi, ko ba haka ba ne? Ƙungiyar masu gyaran mota, yawanci in ka je sai ga in kun taru cutar ku za a yi. Ba za ku ga wanda saboda asalin ta hanyar ƙungiyar nan ya zo ya zama biloniya ba har ku mutu. To ba haka ake ƙungiya ba. Shi yasa mu abin da muka hango daga cikin abubuwan da muka fara yi a Ingausa, mun fara yin wannan gwada irin waɗannan abubuwan, amma a ɗaiɗaiku, kuma ba sanarwa muke in public ba. Shi yasa sai muke ganin lokaci yayi, tunda har an fara samun wasu daga ma'aikatar NITDA suna kawo ɗaukin cewa ya kamata a ce a yi wa waɗanda suka fara sana'a a Ingausa rijista da NITDA. Akwai wani abu, Start Up Act, wanda constitutionally ana neman waɗanda suka fara businesses a taimaka musu. Ɗan arewa ba su san da wannan abu ba, kuma a iya NITDA kaɗai ba. Akwai a ma'aikatu sun fi 20 a Najeriya wanda suke buƙatar ina waɗanda suke yin kasuwancinsu na zamani a zamanance da suka haɗa kansu, gwamnati tana neman su ta taimaka musu. An ware wasu maƙudan kuɗaɗe ma don a taimaka musu. Ba za ka ji a arewa ba, ba za ka ji ba sai lokacin da wasu a kudu suka haɗa kansu suka zo suka amfana da wannan millions ɗin ko billions ɗin. Mu abin da muka iya kawai complain, blame, blame games. To ai mu yan arewa ba a mana kaza, ba a mana kaza, ko in namun nema a kai baya kula da mu, sai yan kudu yake kula da su. Me yasa yake kula da yan kudu baya kula da ku? Saboda sun zo a ƙungiyance. Ko mutum ɗaya ne ya zo ya represent wannan ƙungiyar, in ya zo, in Allah yarda, in zai faɗi matsaloli 100, to 90 na ƙungiyar ne, 20 ko 10 shine nasa na karan kansa, saboda ya ga shugaban ƙasa ko saboda ya ga minista, zai ɗan nemi wata alfarma tashi ta kanshi. Amma kashi 80 ko 90 na al'ummar su ne. Mu kuwa in Allah ya sa ɗan arewa ko yawanci 'yan arewa, in Allah ya sa suka haɗu da wani minista ko shugaban ƙasa ko kwamishina ko wani DG, kashi 89 ko 99 matsalolinsu ne. Ita za su tattauna gaba ɗaya zaman da suke da wannan jami'in gwamnatin. In an yi sa'a, mai imani a cikinmu ne zai faɗi kashi 1 cikin 100 na matsalar unguwarsu ko ta garinsu ko ta ƙungiyarsu. To sai a hankali sai muke juyewa, muke komawa abin da da su kudu rashin wannan haɗin kan a asali shine ci bayansu. Mu kuma ci gaba mu tun kan bature ya zo, tunda Allah ya kawo mana musulunci tun kafin zuwan turawa, muna da wannan social cohesion ɗin already yana cikin al'ummar mu. Amma a hankali a hankali sai take juyewa, sai wannan al'ada take komawa can, mu kuma muke ɗauko nasu na da wanda ya hana su ci gaba. An ce su ne a da za a ga ƙauye wataƙila hanya ce kawai ta, ai ana gani a Nigerian films. Za ga Nigerian film wani ƙauye wata hanya ce ta raba ƙauyen da maƙotansu, amma suna yaƙi a tsakaninsu. Duk za ka dinga gani a Nigerian film, ba wai kawai dan film ba ne, suna nuna mana yadda da gurin suke. Amma mu ba haka ba ne. Mu da bature ma ya zo ya tadda duk institutions ɗin da ake da su na zamani, ya tadda duk akwai su a ƙarƙashin musulunci. To abin da ya rage kawai mu upgrading, mu ɗora abin da zamani ya zo da shi wanda a da babu, shikenan mu maintaining ɗin wannan status ɗin, kuma ko bature zai ci gaba da kallon mu da kima. Sai muka juya sai muke kallon abin da shi da baturen da ya zo yake mamakin irin haɗin kanmu da irin tarbiyyarmu da gwalagwalan al'adunmu. Shi ma bature ya yi documenting, ya je na ƙoƙarin ya kwaikwayi wasu.
Mu kuma sai muka koma muke ƙoƙarin ya za mu mu kuma mu ɗauko na baturen wanda shi bature yake so ya rabu da su ya ari namu. Shine muka koma kuma kallon kamar 'yan kudu su ne turawanmu na gargajiya na kusa da mu. Sai muke kwaikwayon abin da suke yi a da, su kuma suka kwashe namu. Na zagaya ƙasashen kudu, zan iya cewa bai fi ƙasashe shida ne ban je ba a kudancin Najeriya, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya. In Allah da duk inda ka je a kudancin Najeriya har yau, in dai akwai wani guri da ake buƙatar mai amana, to Bahaushe za a ɗauko ko Hausa Fulani shi za a bawa. Har yanzu they believe mun fi su riƙon amana saboda tarihin wancan gwalagwalan tarihin namu na da. Kuma alhamdulillahi har yanzu da lalacewar da muke yi, ni ma na yadda mun fi su mutane masu amana a cikin. Amma ba iya amana ce ake buƙata a wannan zamanin ba, ana buƙatar haɗin kai, mun rasa shi. Ana buƙatar commitment, kan cikin ƙarfi ka ringa abu da naci, mun rasa shi. Ana buƙatar haƙuri da kaɗan, duk da cewa muna da shaidar haƙuri da kaɗan har yanzu, ba lallai ne mun rasa gaba ɗaya ba. Amma wanda muke tasowa yara na wannan zamanin, za ga su kuma suna tasowa da haɗama da san yanzu yanzu su kuɗi da rena ƙaramar sana'a. To me zai nuna ma? Wato abubuwa da yawa ake buƙata a zamanance wanda zai sa ka kafa sana'a ta bunƙasa, wasu masu amfana. Wannan skills ɗin wasu soft skills ne, akwai su a zamanance, an tsara su, an zamanantar da su, ana koyar da su, abokancan ma ana koyar da su. To duk da muna da su, yanzu duk mun rasa su. In ga mutum ya same su yanzu, sai dai in zuwa ya zauna a irin makarantar da ake koya irin wannan social skills da irin wannan soft skills, shi sai dinga karantowa. Amma ni kullum ina karanta wa'annan su wani social skills, na wani leadership skills, na wani interpersonal skills. Duk wannan wasu tarbiyoyi ne wanda Bahaushe da a kyauta yake tashi ya ji shi da su. Amma yanzu sai dai in ka zauna an karantar da kai sannan za ka same su, ko kuma sai in Allah ya sa ka samu irin waɗannan abubuwan da muke so yanzu mu establishing, mu gina su a cikin Engausa, sannan za ka iya amfana da su. Amma ba haka ba, sai dai ka dinga jin su ana faɗar su da turanci, wani ma baka san ma fassarar ba, ana fassara sai ka ji a ai kai ma kana da shi, amma baka san ya za ka yi amfani da shi ba. Sai an tsara ma structure ta yadda za ka amfani shi kanshi wannan tarbiyyar in ma kana da ita. To duk da muna da su, yanzu duk mun rasa su. In ga mutum ya same su yanzu, sai dai in zuwa ya zauna a irin makarantar da ake koya irin wannan social skills da irin wannan soft skills, shi sai dinga karantowa. Amma ni kullum ina karanta wa'annan su wani social skills, na wani leadership skills, na wani interpersonal skills. Duk wannan wasu tarbiyoyi ne wanda Bahaushe da a kyauta yake tashi ya ji shi da su. Amma yanzu sai dai in ka zauna an karantar da kai sannan za ka same su, ko kuma sai in Allah ya sa ka samu irin waɗannan abubuwan da muke so yanzu mu establishing, mu gina su a cikin Engausa, sannan za ka iya amfana da su. Amma ba haka ba, sai dai ka dinga jin su ana faɗar su da turanci, wani ma baka san ma fassarar ba, ana fassara sai ka ji a ai kai ma kana da shi, amma baka san ya za ka yi amfani da shi ba. Sai an tsara ma structure ta yadda za ka amfani shi kanshi wannan tarbiyyar in ma kana da ita a zamanance. To abin da muke a Engausa, alhamdulillah, kamar da na fara ba da tarihin cewa dama a tarihin Engausa da mutum ɗaya ma aka fara, maimakon yadda yawanci za ku ji ina cewa da mutum bakwai aka fara aji. Wannan ajin wanda aka rubuta sunan Engausa ne, amma tun kafin ta samu wannan sunan da mutum ɗaya aka fara, kuma mutum ɗayan nan daga shi aka gano yadda za a koyar da sauran jama'a, har aka zo aka buɗe cewa akwai wata damar da za a koyar da waɗanda ba sa jin turanci, wanda ba su shiga boko ba. Daga baya muka gano damar da za a koyar da wanda ma suka je bokon, saboda mun gano karatun bokon ma yanzu ya yi sanyi. Wanda suka je bokon ma sai su gama tsaf ba su koyi sana'a ko ɗaya ba. Aka gano yadda za a koyar da su, aka gano yadda za a koyar da wanda ya yi karatun bokon, ya je aikin gwamnati, ya yi karatu, ya yi masters, ya yi PhD, wani ma ya zama lecturer a jami'a, amma bai iya sana'a komai ba banda wannan lecturer, kuma ya gano lecturer kaɗai ba zai riƙe shi ba. Ko kuma darakta ne a wata ma'aikata, Ko kuma na cikin manyan ma'aikatan wata jami'a ko wani institution ko wata ma'aikata ko wani ɓangare na gwamnati, amma bai iya sana'anta komai ba, ya gano yana buƙatar ya ɗora ya ringa making ends meet. Shi ma muka gano ya za a koyar da shi. Aka gano ya za a koyar da yara mutsi-mutsi, wanda wannan ba sabon abu ba ne a wurin Engausa Catch Them Young. Muna da yara mutsi-mutsi da ake koyarwa, wasu ma sun fara sana'a, wasu ma mun ɗauke su aiki. Aka gano ya za a koyar da mata wanda suke cikin gida. Aka gano ya za a koyar da wanda suke nesa, wanda suke online classes, wanda suke wata ƙasar. Yanzu nan sai da wani daga Libya ya complain da ya ji za a yi wannan taron, cewa to su da suke Libya, Niger, Cote d'Ivoire, Sudan da ina ne, ƙasashe wajen takwas a African countries, ta yaya za su amfana da wannan taron? Ko su a can, musamman Hausawa daga cikinsu, ba su da irin wannan damammaki. Ba wanda zai kira su ya ce ku zo, muna da wata baiwa in common wacce za mu amfani junanmu, win-win relationship. Babu, kawai kara zube. Yawancin Hausawan mu, ina cikin wata ƙungiya ta Hausawan duniya, ba mu da bambancin Hausawan Kano, ba su da bambanci da Hausawan Ghana ko na Sudan ko na Egypt, duk iri ɗaya muke. Matsalolinmu duk iri ɗaya ne, kawai ne na wasu sun ɗan fi na wasu, amma kowanne ka ɗauka za ga muna da peculiarities da yawa. Har yanzu haɗin kai a komai ma matsala ce. To mu ba za mu ɗauko mu ce mu gingimo haɗin kan komai da komai ba. Abin da muke tunani a Engausa, tunda har gwamnatoci ko in ce jami'an gwamnati za su rinka samu a gaba suna cewa sai an yi rijista da su, saboda suna da damammaki a hannu wanda waɗanda suka fara sana'a ta zamani za su amfana, kamar shi wannan Start Up Act ɗin. Shi yasa sai muka ga to bari, tunda mun gwaggwada wasu suna ma nan ana amfana da irin alkhairan abubuwan da muka gwada. Shi yasa muka sa wannan sunan Engausa Entrepreneurs Cooperative, cewa wani haɗin gwiwa ne na waɗanda suka yi karatu a Engausa ko suka koyi sana'a Engausa, suka fara aiwatar da wannan dabarun da suka na sana'a. To haɗin gwiwa ne da za a yi taimakekeniya. Yes, na farko mu taimaki kanmu, sannan kuma duk damar da ta zo a gwamnatance, ba ma sai gwamnati ba, har NGOs, non-governmental organizations, kai har attajiranmu in suna so su taimaki matasan da su fara sana'a, ba sai ina za su je ba, ba sai ina za su je su tallafi wani matasan irin ku wanda suka fara sana'a ta zamani. Wasu ma sun zata babu. Idan muna programs a rediyo ko a TV, wasu suna bugo waya ko a cikin gidan rediyon ma live, suna mamakin wai dama akwai irin waɗannan matasan a cikin mu. So wata baiwa ce Allah ya mana ta muka samu kanmu a cikin wannan platform din, a cikin wannan tafiyar ta Engausa, muka koyi, muka yi haƙuri, muka koyi sana'a. Akwai wanda ba su yi haƙuri sun koya ba, muka haƙura muka koya, take amfana mu, ko a wasu guraren aka ɗauke mu aiki, ko mu muke tsaye da kafar mu, ko wani abu makamancin haka. Akwai waɗanda bayan sun gama Engausa muka haɗa su da waɗanda suka daɗe da gamawa kuma suka rene su, su ma suka buɗe nasu. Muna da misali har a wajen Kano akwai Shehu Wadaru, don na san zai wuya mu kira taro bai zo wannan ma na san wani uzurin ne ya tsire shi. Akwai wanda ya zo daga Rano ya zo koyi skills a nan na sa sola da sauransu. Da ya zo ya ce yana buƙatar a haɗa shi, shawarwari ma yake nema ta yaya zai bunƙasa sana'ar da ya fara wacce ya koya, ya ɗan fara samun customers. Sai na ce ya tafi gurin Shehu Wadaru, na kira shi na haɗa su da su. Yanzu haka shi ma ya buɗe nashi business. Wannan misali ne ɗaya cikin wajen 100 da mun yi haka, kuma an samu natija mai kyau. Akwai wayanda kuma suke zuwa cewa akwai wanda ma'aikatu ne ko kuma masu wani kamfani zai zo yana neman ma'aikata, shi ma mun gwada an samu ɗa mai ido. Daga nan har Abuja mun tura wasu, kamfanin Cost Group da Jetson Engineering, Kuma duk wani abin da muke dama zakarin gwajin dafi muke gwaji, model ne, muga yaya zai yiwu Hausawan da ake cewa ba sa zama a aiki, har in sun samu training, an yi mentoring ɗinsu, an guiding ɗinsu, still dai ba za su zama productive ba. Sai muka fahimci ba haka ba ne. Wanda ake cewa Hausawa ba sa iya zama a gurin sana'a ko an ɗauke su guduwa suke yi, yawanci ba sami irin wannan horon ba, ba sami irin wannan nusarwar ba, shi yasa ake samun matsala da su. Amma mutum na farko da muka fara gwadawa, aka tura shi Abuja, Cosgrove, mutum biyu ma muka tura musu zuwa uku, amma aka samu mutum biyu a cikin su. In fact, shi wanda suke ƙarƙashinsa sai da ya tabbatar mana da cewa ba su taɓa samun yara masu hazaƙa da mayar da kai ba irin graduates Ingausa da muka tura Cosgrove da Jetson Engineering. Abin ba da yake sawa wani sa'in yawancin ke gaisawa da shi yana buguwa ne ya ji akwai wasu yaran irin su wanda za mu haɗa su da su. Akwai kamfanin da a nan cikin Kano shi kuma yake a Sharaɗa, AMG Plastic. Shi ma yana da zuciya da kishi na taimakawa matasa, amma yawanci in ya ɗauko sai su gudu. Shi ma muka gwada, muka kai masa wasu, duk da an sami ƙananan matsaloli, amma da ƙarshe sun daidaita, kuma ya yaba da yadda skill da suka zo da shi da tarbiyyar da suka zo da ita. Akwai gurare da yawa da suke neman, akwai har akwai printing press ma kwanan baya da muka sa talla. Injiniya Awal, ba kai bacci ba jiya ko? Akwai gurare da yawa da suke zuwa su tambaya. In fact, har daga Arewa 24, wanda ya san girman Arewa 24 to shi ya sani, international company ne. Har daga su sai da suka turo cewa ana buƙatar irin renon Ingausa, su zo a ɗauke su aiki. Daga BBC da aka zo a ɗaura rahoto a nan, kafin sa tafi sai da ɗaya daga cikin staff ɗinsu ya ce suna buƙatar yara da muke horo, sun ga alamun za su iya ɗaukan wasu aiki daga BBC, ko da freelancing ne, ba wai sai sun je can aiki ba, saboda su ma sun gano yanzu ba sai an ɗauki mutum aiki ya tafi London ko wani abu makamancin haka ba. Online ma za a iya ma training, ko kuma a ɗauki a yi maka interview a tabbatar za ka iya musu wani aiki su baka. Daga America akwai bature da ya turo Ingausa, aka yi masa video editing, ya biya in dollars. Daga America, bature online. Akwai wanda daga America, ɗan Katsina ne, ya hango a Ingausa yake buƙatar wanda zai masa video editing, ga wanda ya nan ya haya daga America. To muna da damammaki da yawa idan muka haɗa kanmu. Muka tsaya kowa shi kaɗai zaman 'yan murna, ba za mu taɓa amfana su ba. Kowa shi kaɗai. Wanda suke karatun littattafan Hausa, ina jin in ban manta ba, a Magana Jari akwai wani labarin wani bawan Allah da ya kira yaran shi, ko dai Magana Jari ko ɗaya daga cikin littattafan da muke karantawa da a primary na Hausa da secondary school. Ya kira 'ya'yan shi, ya zo gargarar mutuwa, ya kira zai musu wasiya. Ya ce kowa ya je ya ɗauko tsinke guda ɗaya ko guda biyu ko na abu makamancin haka. Ya ce kowa ya ɗau ɗaya ya karya. Kowa ya ɗau ɗinciyansa ƙwaya ɗaya ya karya. Sai ce to su ɗauko tsinkayen nan su tattara su guri ɗaya, su ɗaure su kamar tsintsiya, kamar ka haɗa damu, kamar bulalai da suka bushe, bulala haka ta maina da ta bushe. Kowace bulala ɗaya in ka ɗauka za ka iya karya ta, amma ka ɗauko ko karyayyin ka ɗauko ka haɗa su guri ɗaya, ka ɗaɗɗaure su da gaba da baya da tsakiyarsu, ka bawa duk ƙarfin mutum ka ce ya karya, kaga zai wahalar karyawa. To wannan magabatanmu sun sa wannan labarin ne don su nuna mana haɗin, wato tasiri da amfanin haɗin kai a koma me a duniya. Da muna da haɗin kai irin na da, ba wanda ya isa ya shigo daga daji ya ce wai zai ci mu da yaƙi a arewacin Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda in ka zo ƙauyen farko da kuka je kuka fara kai wannan harin, to za ku gane kuran. Wannan zai nuna maka ba a iyaka zaman lafiya aka ci mu da yaƙi ba, Har a kasuwanci an ci mu da yaƙi. Kuma idan ba mu kafa ɗan ba irin wannan yanzu ba, to nan da 'yan shekaru kaɗan sai da Allah ya kiyaye, tasirin ba zai yi mana kyau ba. Saboda in ba Allah ne kiyaye ba, sai dai mu dinga hijira muna komawa ko kudancin Najeriya ko Niger. Amma fara hijira zuwa Niger din aiko? Ko mu tafi dai wasu ƙasashen ana koro mu. Kuma kamar yadda wani masani ya faɗa, idan ana hijira daga ƙasashen Afirka akwai wasu ƙasashen, idan 'yan Najeriya suka tashi hijira, wace ƙasar za su koma? Wace ƙasar ce za ta iya riƙe 'yan Najeriya? Yawan 'yan Najeriya. Kai da Kano ma ya fara buga misali. Yace in ana yin insecurity a Maiduguri, a Katsina, a Sokoto, a dawo Kano, a hijira a dawo Kano. To duk ranar da aka rashin sa'a, Allah ya kiyaye, wani abu zai sa daga Kano a hijira a tafi wata state ɗin, wace state ɗin ce za ta riƙe mu? Wallahi babu. Ƙarshen zaman lafiya ya zo kenan, Allah ya kiyaye. Amma wanne matakan ake ɗauka wanda za su hana wannan musibar ta faru? Shine babbar question mark. In a zamanance babu da wata mafita, to a gargajiyance muna da mafita? Idan babu da mafita a zamanance, a addini babu da mafita. Idan ba mu da mafita ko ba mu gano mafitar ba, tunda na san addini akwai mafita, amma sai dai in ba mu gano ta ba, in ba mu iya amfani da damar da take cikin al'adarmu da addininmu da zamani da ya zo da shi da karatun bokon shi kansa, ba mu san ya za mu amfani da shi mu samu mafita ba. Al'adarmu mu san ya za mu amfani da ilimin da muke da shi ko al'adarmu da take cikin mu, ba mu samu mafita ba. To muna jiran Allah ya sako da mala'iku daga sama ne samu mana da mafita, ko muna jiran a aiko da manzanni ne su kawo mafita? Mun tabbatar dai da an gama aiko da annabawa da manzanni, ko mun tabbatar da mala'iku ba su za su zo su gyara mu ba. Kuma mun tabbatar a ilimin ma da muke da shi na addini, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane wani hali da suke ciki sai sun fara canja kansu da kansu, ko sun fara canjawa da kansu. To wace hanyar canjin muka ɗauka? To mu dai shine ita muke fara a ƙaramin takadirin mu a nan Ingausa, cewa muna da damarmakin da za mu iya amfana a tsakankaninmu. Yanzu haka maganar da muke, akwai wayanda Ingausa take samun project ko kwangila ta turawa ɗaya daga cikin graduates ɗin Ingausa da ya je buɗe kamfani. Ko jiya sai da na bayar, ko shekaran jiya. Amma abin da ke nuna mana cewa ashe duk wannan abubuwan da muke gani abokan zamanmu na Najeriya, na kudancin Najeriya suna yi, mu ma za mu iya yi. Abin da muke gani Turawa suke yi na a haɗa kai ko a ƙirƙiro wani abu, me ba mu ƙirƙiro ba Ingausa? Ina jin jirgi ne kawai mu haɗa ya tashi, amma mun haɗa drone ya tashi, mun haɗa power bank, mun haɗa inverter, mun haɗa, mun haɗa, mun haɗa. Me ba za mu iya haɗa ba? Wannan fa mun yi shi ne kawai passively, ba wani tada jijiyar wuya muka yi muka kera wannan abubuwan. An koyar da waɗanda suka je suka ɗauki, akwai mai sama da mutum 20 a ƙarƙashin shi a cikin wanda suka fita daga cikin Ingausa, mutum 20. Akwai wanda online ma shi online, akwai wanda suka dawo har cikin waɗanda suka sami damar fita waje ta hanyar Kwankwasiya program za ka fitar da 'yan Kano. Akwai waɗanda da suka dawo daga India, wasu daga China, akwai wanda suka samu har a office cewa Allah ya saka mana da alkhairi, bibiyar programs ɗin Ingausa kaɗai da suke online shi ya mentoring ɗinsu suna waje. Kawai bibiyar mu online a social media shi ne buɗe musu ƙwaƙwalwa, suka gano ba certificate kawai za su dawo da shi Kano ba, sai sun koyo skill, shi ne mafita. Akwai wanda lecturer ne a jami'a da ya dawo university daga ƙasar da ya je PhD, yana yin 'yan kwanaki ya zo ya rijistar na Ingausa, ya shiga aji irin ajin da kuka. Ya ce shi a can saboda zafin research ɗinsa Bai samu dama ya koyi wata sana'a ba, iya academia ɗin nan kawai ya tsaya, ya research ɗinsa na PhD, ya fito da distinction ɗinsa, ya dawo university ya ci gaba da lecturing. Amma ya sa a ran shi bibiyan mu da yake ba za ta fita a banza ba, sai ya amfani da ita. Ya hango shi ma yana buƙatar ya shigo Ingausa ya koyi skills a ɓangaren engineering kuma yake. Haka ya zo ya shiga aji ya koyi skills. Wannan ne zai nuna ma cewa wannan damammakin mu kanmu ba mu san iyaka alkhairin da suke cikin mu ba. Mu kanmu ba mu san alkhairin da suke cikin mu ba. Akwai abubuwan da muke za mu iya haɗa kai mu wanda wallahi ko gwamnati sai dai kawai ta tallafa mana, amma ita ma in ta ce za ta yi, za ta samu matsala. Saboda mu ne a grassroots, mu muka san ina matsalolin suke. Alhamdulillah, akwai abin da muka fara yi wanda muka zan iya cewa da muna ganin ba wani abu ba ne, amma Allah ya sa mishi albarka na ɓangaren almajirai. Tun yaushe ake so ake ta tsare-tsare da ɓatar da kuɗaɗe har daga Turai yadda za a koya wa almajiri sana'a, ko kuma yadda za a koya almajiri ma boko ake cewa. Saboda a zaton wanda suke so su koya almajiri boko, a zaton su sai ya iya turanci. Amma da Allah ya albarka a cikin tafiyar Ingausa, muka gano ba ma buƙatar kowa ya koyi turanci kafin ya koyi sana'a. Ya koyi sana'ar, in Allah ya taimaka zai koyi turancin nan, yana da amfani shi ma in ya koya. In ya koya sai ya faɗaɗa sana'ar. Kuma abin da ke faruwa kenan. Wannan ne ya jawo hankalinmu har muka faɗa tsangaya. Aka ce a koyar da almajirai a tsangayar su, wanda wannan bai hana su karatun Alƙur'ani su ba. In fact, wannan ma shi ƙara musu ƙaimi wajen su yi karatun Ƙur'anin su confidently, kuma su yi sana'a ta zamani, kuma su ɗauki wani aiki, wasu aiki, su ɗauki 'yan unguwa ma aiki. Ga Yusuf Ibrahim, ɗan tashi su ganka, dan yawanci labarin nake bara ba a ganin. Da Allah ku tafa mushi. Zauna Malam Yusuf. Yanzu Malam Yusuf ma'aikacin Ingausa ne, kuma yana cikin almajiran tsangayar da take Rijiyar Zaki da muka fara yin wannan gwajin a kansu, cewa suna nan yanzu sun kai su wajen biyar, sun buɗe shago a kusa da tsangayar su, sun ɗauki 'yan unguwar Rijiyar Zaki aiki. Kuma daga cikinsu muke samu waɗanda mu ma muke ɗauka aiki. Yanzu dai Malam Yusuf, in taƙaice muku labari tun daga shi nan za ku iya tabbatar a wajen shi, ɗalibi ne a engineering a university, kuma daga tsangayar Malam Ibrahim. Kuma Allah yarda da yawansu za su faɗo su yi sana'ar, su yi karatu, su yi ƙure karatun bokon ma. Tunda mu lokacin da muka koya musu sana'ar nan, baranar da muka zauna muka ce sai ya shiga university, shi da kansa ya gano cewa yana buƙatar ya shiga jami'a. A Ingausa abun da suke zuwa da basirar su ta ƙere-ƙere, ba su iya turanci ba. In ka zo kai mentoring ɗinsu ka ɗora, mu kanmu muna gano wasu da suke zuwa da tasu basirar, mu ma Allah bai mana baiwa irin wannan basirar ba. Abin da kawai Allah ya mana baiwa, mun riga su shiga karatun boko ko mun riga su gano abin da zamani yake buƙata na sana'ar zamani. Kawai ɗora su a hanya ne ya rage kawai mu. Kuma duk duniya haka ake ci gaba. Waɗanda suke har a jami'o'i, har a secondary schools a China ko a ƙasashen Turai, za ga in an zo wata gaba da an gano wannan yaron yana da wata baiwa wacce shi ma malamin nasa ba shi da ita, abinda ake ɗauke su ake talak sai a kai su inda za a ba su renon fara yin aiki kurum. Ba sa buƙatar wannan certificate. Su ana buƙata ma a yi certificate ne da baiwar da Allah ya ba su, wani ya je digiri ko masters da baiwar da aka gano a cikin wani. Ƙwarai da gaske. Ba na fara ba misali ba na su Bill Gates, na su Steve Jobs mai kamfanin Apple. In ana PhD, har an yi PhD da research akan baiwarsa ta abin da ya kirkiro, amma shi bai digiri ba. Na taɓa faɗa a wani taro, na ce duk da na sassauta magana daga baya, cewa karatun boko ka tafi daki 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 har kai ƙure shi sai daƙiƙai. I'm sorry to say, abin da nake nufi shine in baiwarka ta kai baiwa, tun kafin ka gama jami'a ma Wata baiwar taka in ta fashe, jami'ar ma za ta buƙaci, tana buƙatar wannan baiwar. To su Turawa suna da wannan tsarin. Da an gano wanda baiwarsa ta fi ƙarfin ma a tsaya, in ka fara A, B, C, kan ka je D ya je Z, to wannan baya buƙatar a sa shi a gaban allo a ringa rubutu yana kwafa, a ringa yi ma test da assignment da exam. Ya fi ƙarfin wannan baiwar shi wannan.
Sa muna godiya sosai da wannan shawarwari da kuma wannan babban ƙuduri da ka kawo wanda zai taimaka mana gaba ɗayanmu wajen inganta rayuwarmu da kuma ta al'ummarmu baki ɗaya.
Ina son zan ɗan yi ɗan godiya ne na abubuwan da muka Ingausa ta taimaka mana da, sabida akwai abubuwa da yawa wanda a Ingausa na gani na koya. Sabida akwai wani ya taɓa zai koya min sana'a na sola, amma da aka je abin da na koya a wurin shi sai dai a yi a je a yi aiki, baka san me mutum ya yi ba. Amma gaskiya Ingausa an koya min abu a sati 5. Abu ɗaya gaskiya na zo koya, sola kaɗai na zo koya, amma da na zo class biyar ne, kuma a ciki ba abubuwan da ban sani ba. To kuma haka na zo class basic kawai na zo yi, amma haka na koma gida har na sake dawowa na zo na yi advance. To kun ga wannan ai abu na godiya ne da kuma taimaka al'umma. Kuma gashi yanzu har suna cewa mai so wannan ɗin business, ko kana da rajista ko baka da rajista, za ka zo za a taimaka ma na wannan ɗin NITDA. To kun ga ba kowa ba ne yanzu a arewa zai iya mutane haka, saboda yanzu yawanci hasada muka sa a gaban mu, ba wanda zai so nashi ya ci gaba. To kun ga wannan abu mai kyau ne, kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sake ɗaukaka ku, Allah ya ƙara kuɗi ga baki ɗayan ku. Kuma duk wanda ya zo nan, Allah sa yanda ya zo lafiya ya koma gida lafiya.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu na yayi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683.
Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.